العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau a lissafinmu 27 ne ga watan Rajab, hijira 1434. Kuma wannan rana ta zo daidai da ranar da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da saƙo ya zuwa ga al'umma, ya zuwa kafatan mutane gaba ɗaya, mutane ma har da aljannu, bayan ya kammala shekara 40 cur da haihuwa. Wannan cikin hikima ta Allah ta'ala, wanda ya san halittarsa, ya san kuma yadda ya fi dacewa ya bi masu, ya tafiyar da al'amuransu, sai ya sanya ainihin wannan manzo an haife shi ya ji ya jariyantaka, ya yi yaranta, ya yi samartaka, har ya kai da martaban kamalallen mutum dattijo a cikin al'umma wadda take ba ta san littafi ba, ba ta san littafi saukakke daga sama ba. Kuma wannan al'umma ta shaide shi kyakkyawan shaida tun daga yarantarsa har girmansa. Sannan bayan kamalan mutuntaka na mutum namiji shine cikan hankalin namiji shekara 40, to sannan aka aiko shi da saƙo ya zuwa mutanen. To tun kafin nan dama shi manzon Allah ne, tun ma kafin a haife shi, tun ma kafin a yi cikin, tun tuni dama shi manzon Allah ne. Bil hasil ma sauran manzanni ma to shi ya ba su saƙo, manzanninsa ne kafin ya zo. Shi ne kaɗai ma yake ɓanta da sunan Abdullah da Rasulullah. Wannan keɓantattun sifofi ne na wannan manzo, shi ne Rasulullah. In ka ce Rasulullah kai shiru baka ambaci sunan wani ba, shi kake nufi. To amma bisa kamar yadda ce bisa hikimar Allah ta'ala, sai ya sa ainihin an haife shi ne mutane suka ga girmansa, sannan kuma bayan ya cika shekara 40 ya magana da su. Mutum ne yana iya tambaya ya ce me yasa ainihin wannan manzon sai da ya kai shekara 40 a cikin mutanen na aka yi magana da su da wahayi? In abin a kwatanta shi da Isa ɗan Maryam ne alaihi masalam, shi da mahaifiyarsa, sai a ce wanne ne ya fi? Shi Isa ɗan Maryam ran da aka haife shi rannan ya magana da annabci, yayin da mahaifiyarsa suka tambaye ta game da shi, sai ishara da su tambaye shi, suka ce ana mai magana da jariri a gunya, sai magana da kalma fasihi, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya.
Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ran da aka haife shi magana, ranar ya ce inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya. Mutum zai iya cewa to ya aka yi shi wannan sai da ya za shekara 40, wannan ran da aka haife shi ranar ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya bar littafi ya sa ni annabi, wannan ko sai da cika shekara 40. Sai mu ce zuruf ɗin kowanne daban ne. Zarafin Bani Isra'ila a lokacin da aka aiko Isa ya bukaci ga haka ne, domin duk an sha an aiko musu da annabawa, duk lokacin da aka aiko musu da annabi sai su kashe ko su ƙarya. Fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Ya zama duk annabi in ya zo sai su ƙaryata shi. To sai annabi ya zo musu da wata irin sifa wanda ba a saba ganin mutane ma na zuwa ba, ma annabawa ba. Sai haihuwarsa ta bambanta. Komai na Isa ya zama mu'jiza ne, sai mu'jiza yanke wanda ba da za a yi mutum ya musanta, sai dai kawai ya ƙi. Kuma ba su bin ba, sun ma yi yunƙurin kashe shi. To amma wannan wani abu ne da ake so ya zauna, saboda haka sai Allah ta'ala ya sa ya fito cikin mutanen da suka san shi, ya san su tsawon zamani, sannan ya magana da su. Har suka yi masa shaida, suka ce da cewa shi mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana. Kuma ya ɗauki shekaru a ruwaya yana itikafi, shekara 15 yana itikafi, tun yana ɗan shekara 25 har ya zuwa lokacin da ya cika 40. Kusan rayuwarsa duk a itikafi take, yana yi a kogon Hira, wanda sai dai a kai masa guzuri, nadiran ake ganinsa yana ciki. Sannan ya zo mutane da wahayi wanda ba su musu lalle wannan sako ne daga Allah. To wannan daidai wannan lokaci, idan abin a tambaye mu ne yaya kiman wannan lokaci yake gare mu, yaya darajar wannan lokaci yake gare mu, tuna da dacen yadda ake cikin bata, ake cikin baganniya, ba sai inda aka dosa ba, ake cikin bakin duhu da jahiliyatul jahala, wanda ƙarfi ke cin rarauna, yake murƙushe shi ya ƙara ma kansa ƙarfi. Lokacin da kai hari ga mutane da kashe su da ɗiban dukiyarsu ya zama jaruntaka. Ban san ko irin wannan jahilin yanzu aka koma ba, don yanzu ƙarfafa suna zuwa ƙasashe su rugurguza, su mutsutsike, su karkashe, su ɗibi dukiya. Wancan jahiliyar haka take, ainihin kuma jaruntaka ne ma ainihin mutum ya kai hari kan wani gari, ya kashe na kashewa, ya kama na kamawa, ya ɗebo dukiya da yana huci, washi ya yaƙi, ya ɗebo gani. To sai ga sai aka zo da saƙon da ya raba mutane da wannan, ya nuna musu abin da munin abin da suke a ciki, ya kuma haskaka musu hanya ya zuwa ga tsira. Yaya murnan su ga wannan? Don haka zai zama wannan yini zai zama muhimmin yini a gare mu in aka kwatanta yadda ainihin da can ake da yadda a lokacin daidai rana mai kamar ta yau ne aka fidda mutane daga halaka masomin saukan saƙo. To za mu so mai magana dangane da Abin da ya faru a yinin da kuma kafin mu zo mu magana dangane da kiman wannan yini ɗin kamar yadda ya kamata mu gan shi. Na'am, a wajenmu da ruwaya tabbatacciya 27 ga watan Rajab, amma a wajen ama suna cewa cikin Ramadan, suna wasu ce 17 ga shi, wasu ce 18 ga shi, wasu ce 24 ga shi, duk suna cewa lokacin ne wahayin farko ne. Kuma wurin mu lalle ainihin aiko annabi da ce masa da ga ayyana masa shi manzo ne, to daidai wannan lokaci ne ya auku. To kuma da yake akwai labaruka da akan bayar wanda yake ya shahara, wala Allah ma da yawan mu nan abin da suka ji kenan, kuma yan islamiyya ma akan sa su su riƙa karantawa suna yara su haddace kamar a kukuturu suna faɗan kalmomin. Saboda haka ya zauna an ɗauka tamkar haka nan cewa shi wannan annabi bai san shi ma annabi bai. Bai san shi ma annabi bai, shi ya ɗauka shi ordinary mutum. Kuma suna cewa kogon Hira da yake zuwa ya riƙa ganin abubuwan da al'ummar da take yake zaune a ciki abin da take yi ba daidai ba, yana tunanin lalle wannan ba zai zama ya zama kyakkyawan abu. Na ta yi wasu ce bisa kimsawan Allah ya mashi yasa yake wannan tunanin. Saboda haka sai yana yankewa daga gare su yana zuwa kogo, yana abin da suka kira wai tahannus. Menene tahannus? Ina ga muku labarin da ya shahara ne wanda yake ama ke bayarwa, kuma yiwa ma wanda ya suke so ya yi iddilai a wannan addinin kila abin da zai fara cin karo da shi ke. Menene tahannus? Suka ce tunani ne. Yakan zauna ne shiru yana tunani cewa anya ko wannan rayuwa yadda ake, anya ko a yi ta haka sidda, anya ko haka kawai mutane sa rayu haka nan, kuma mene ma'anar mutuwa, ana mutuwa a mutu ba anya ko ba a tashi, kuma an tashi ina ake. Wato kamar mufakkir, kamar philosopher. Za yi wani yayi wani shekarun da aka yayin waɗansu filosofofi fitattu a ƙasar Yunan, suka zauna su ta tunani su sun fito da waɗansu ziyorori, waɗansu har yanzu gasa ana karanta su a cikin jami'o'i. Wasu wani ziyori ɗin a ga inda ya sami giɓi, wani wuri a ga inda ya yi ba daidai ba, wani a ƙarfafa shi, wani ya ƙara shi, wani ya rage da sauransu. To kamar haka abin nan masu tunani suka yi, thinker, mufakkiri, philosopher, sukan ta tunani ne, zauna su yi kuma suna tunani. A ƙasar Girka an ce an yi wani lokacin da wani sarki yake darajta mufakkiri, philosopher, saboda haka ma wasu ne kira su dina. Da suka zo a dinan su sai ga akwai wani mufakkir da ake labarinsa, amma sai bai gaishe. Sai ya tambayi sauran ina wani, suka ce a ai wani na zai zo maka wani dinan ka, ai shi wannan saboda tunani ma a cikin diram yake kwana, duro yake samu ya shiga sai ya ja murfin ya rufe, ya zauna ya ta tunaninsa zuwa can ya ɗago diram ɗin ya ɗan gaba. To shi ne sarkin shi kuma ya ce shi ko yana son ya gan shi. To sai ya je gan shi yana zaune a bakin drum ɗin shi a rana, ga zafin rana, ya zo na yau zuba. To sai ya daɗe yana tsaye, amma shi wannan batuna ne bai ma san sarki na gabansa.
Sai zuwa can sai wani haka sai ga shi ma a shi mutum a gaban sai shi ne da suka haɗa ido, shi sarkin ya lura layin yanzu yana kallon sai, sai ce yana son tambaye shi ne, yana son wani abu ya masa. Sai ce ya kauce dun ya yi masa inuwa, ya ce kauce daga dun ya yi masa inuwa, inda ya tsaya rana ta ya shiga tsakanin shi da rana, abin da ke da buƙata ya kauce masa. To wannan ba tatsuniya ce nake ga muku ba, wannan a tarihin mufakkirin a Greece, ƙasan Greek an yi akan an yi mufakkirin sosai. To misali mutum ya zo ya ce mana shi ma annabi irin wannan yake, sai shi ma ka ce philosopher ne, mufakkir ne kawai, ya je ne zugum a kogo yana tunanin anya ya al'amarin yake. To haka nan da ya samu dai. To haka dai suke cewa wai yana ta'annus. To wai kuma yana cikin ta'annus na ga yanzu ba tarihi na gaskiya nake gaya muku ba, na jabu ne nake gaya muku. In na gama zan tattara jabin in zubar, jabu nake gaya muku. To ana cikin haka nan ne wai yana cikin kogon kawai sai ga mala'ika Jibril ya zo. To zuwa sai ya ce mashi iqra, sai ya ce ma ana bi ƙare, sai ya ce mashi yi karatu, ya ce ban iya karatu. Wai shi annabi wai bai iya karatu. To shi kenan a kodin to wannan labari na su kai Jibril makure shi ban, sai Jibril ya makure shi, ya haɗa kila ya haɗa shi da bangon dutse ne ya makure shi, sai da numfashinsa ya kusa fita, ya sake ce mashi yi karatu, ya ce ni ban iya karatu bai sake makure shi, ya je yi karatu. Da ya shi zuwa can dai bayan da ya dunga makure shi na cewa ban iya karatu ba, to sannan sai ya ce mashi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، zuwa wa'annan ayoyi. To shi kenan sai annabi ya fito daga kogo, duk jikinsa na kaduwa, ya ɗauka ya yi gamo ne. To sai ya dawo gida yana cewa a rufe shi, a lulluɓe shi, a lulluɓe shi. Matarsa Hadija tana lafiya, yana ya ce lulluɓe ni, tana yanzu yana kaduwar. Daga baya ce mata shi bai sa abin da ya same shi, menene ya ce shi bai sani abin da ya same shi. To sai ya fita, da ya sake fita sai ya ji wani ya ce masa ya Muhammad. Ya duba ka sai ya ga mutumin nan ne da ya makure shi, amma wannan karan gashi ya tankwashe kafa yana zaune a iska. Sai dan na guje, ya ta gudu, ya ta gudu, ya ta gudu, yana ganin ya tsere ma wani mutum. Ya duba sai ya ga mutumin kusa da shi a tsaye a iska, zaune a iska. Sai ya dawo gida a firgice, menene? Sai ya ce lalle wani yake gani yana firgita. Sai shi wannan sai ya ɓace, wai Jibrilu. To shikenan sai ce ma Khadija shi fa yana ganin mutum a iska, kuma gashi ya ba ta labarin abin da ya faru da shi, ya makure shi, gashi kuma yanzu yana ganin shi a iska. In ya fita sai gan shi, sai ya ce, sai ce shi dai bai sa abin da zai same shi ba, gaskiya abin yana cikin damu. Sai ta ce masa to idan ka ga wannan abin ka gaya ma wannan mutumin da kake gani, ka gaya ma. To rannan kuwa ya sake fita, sai ya sake ganin wannan mutum kai ya Muhammad, sai dan a guje. Sai zuwa ce wa Hadija gashi gashi nan gashi nan, ce kana ganin sa, kana ganin sa. Wai sai ta rungume shi, ta sa shi ya zama tsakanin jikinta da jikinsa ba kyalle. Sai ta ce kana ganin shi? Sai ta ce, ya ce a ya bace. Sai ta ce to lalle ba aljani ba, inda aljani ne zai tsaya. Don shaidan shi ko kana kusa da iyalinka shi yana zuwa, amma mala'ika ba ya zuwa, abinda kake gani ba. Sai shi ce shi dai yana tsammanin zai hauka ne. Sai ta ce mashi kai, kaman ka bai kamata ya haukace ba, zai yi kai mutumin kirki irin ka wanda kake riƙon amana, ga ka mai gaskiya, ga shi kana kula da marayu, Da raunanan mutane Allah ya jarabce ka ƙarshe da hauka ba. Amma akwai ni da wani ɗan amina sunan Waraqatu bin Nawfal. Alhali shi fa Hadija, shi ita fa Hadija nan sun haɗa kaka da Annabi. Wai amma ashe tana da wani ɗan ami sunan sa Waraqatu bin Nawfal, wai shi Kirista ne, ina tsammanin fasto ne. Shi ne sai ta ce wai yanzu bari in kai ka wajen, wai a cikin tarihi ma wai shi ma Waraka ɗin wai ya so ya aure Khadija. To shi kenan sai ta kai shi wajen Waraka, wai amma Waraka wai ya tsufa, har ya ma baya magani. To ni ma sai da aka so ya so ya aure Khadija ba kuma. Anyway, zan warware muku magana. To shikenan sai ta ce to ga ta ce dan Ibn Ami mijina ne yana yan gane gane, shine abin yana damuwa, muka ce a zo a ga maka daga mashi me kake gani. Ya ce yaro me kake gani? Ya ce kaji kaje masa bayani. Sai ce Allah sarki, ai wannan namusu kenan wanda yake zuwa ma Annabi Musa. Wato wannan yana nufin kai ne annabin ƙarshen zamani. Ina ma zan kasance ina nan da raina da ƙarfi na in taimake ka lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka. Sai ce za a kore daga garina ne? Ce ai ba wanda ya taɓa zuwa da irin shigen abin da ka zo da shi face an kore shi a garin. To daga nan ne annabi ya gano ashe shi ma annabi, ashe ma mai zuwa wajen shi ba aljani ba ne, ashe ma mala'ika. To da ya zo ya ce mashi ya Muhammad, sai bai gudu. To ƙurungus. Wannan labari haka na ake gaya mutane, kuma sun rubuta ne a littafi. Abin takaici, abin takaici. Kuma hankali zai mutum zai ba shi. To kaga idan yana ta hannus ne shekara 15, yana nufin shi philosopher, kuma akwai yiwuwan cewa ma ya gamu da aljini ke ko ya gamu ko kuma ya birkice da tunanin nashi, don wani philosopher suka riƙa sumbatu ai ya zan mai haka. Don haka dai ma makiya suka ta rubuce rubuce game da irin wayannan, suka ce lalle ko yana kaza ne kaza. Makiya Oriental sun yi rubuce rubuce miyagu game da annabi. To kuma wayannan abubuwan sun an ba su daman su dan sossoka irin wayannan, cewa su ba su ganin shi annabi kawai wani mutum ne kawai mai yana da zurfin hankali, kuma gashi ma a farkon wani at one time ma ya tsammaci ma shi zai hauka. To kwatanta wannan da jaririn da yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Wani musulmi ne za mu tambaye shi mu ce da Annabi Isa da Annabi Muhammad wanne fi daraja? Ya ce mana Isa fi. Amma shi zai zo yana jariri ce inni Abdullahi atani alkitaba, wannan ko yana jin tsoron ko shi hauka yake. Kuma da za mu ce muku wane ne shugaban ma'aika, za ku ce shi ne. Waye fiye yan halitta, duk za ku ce shi ne. Amma kuma ya kai wani hankali ba ku yarda da wa'annan labaruka da ake gama. Kuma ɗauki bayanin da suka yi, suka ce wai mala'ika Jibril in ya ce mashi karatu, to shi ma ke zo ya ce mashi ikra, lalle bai ba ma'ana. Da ma an ce ya zo masa da allo ne ya ce karanta, to sai mu ce eh, kawai da zuwa sai ka ce man yi karatu, me zan karanta? To ai ba kamata ya ce ma ana da ƙari ba, sai ya ce ma ba akra. Abin da ya kamata ya mutum ya zo ya ce maka karanta, me za ka ce masa? Me zan karanta? Da ya zo masa da allo an yi rubutu, shi kun bai iya rubutu ba, sai ya bashi allon ya ce karanta, sai ce ban iya karatu, ya yi ma. Amma ka kawai ka zo ka ce yi karatu, sai ya ce wai ban iya karatu ba, sai ya ce in karanta mene? To kuma me ya ma'anan maƙurewa? Idan baka iya karatu ba aka zo da allo baka iya biyawa ba aka ce biya, kace ai ban iya, ba zan iya bai karatu ba. In aka makure ka sai ka iya. Yanzu kamar in baka iya Chinese ba in ce maka yi Chinese, Ka ce ai ban iya Chinese ba, in mana makure ka ce ka shiga Chinese kawai, sai ga ana ciwo ciwo kawai, sai a ce ka iya Chinese saboda ka ji zafin makura. Me sai me zai sa makura mutum bai iya karatu ba, sai kuma alhali ba zai iya ba a makure shi? Mene ma'anar makure shi? Ai abin tausayi ne ko? Ya kamata ko da takarda ka bashi kace karanta, in bai iya ba sai kuma ka makure shi ba, ballantana ma bai san me zai karanta ba. Kai ka san abin da ka zo da shi zai karanta, sai kuma ka ce mishi ya karatu, ya ce shi bai iya ba, sai ka ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To su manzanni duk cikansu suna ciki, sako yakan zo musu ne suna gayan natsuwa, suna gayan natsuwa, ba su taɓa jin tsoro ba. Wannan halin, wannan ɗabi'an su. Ko da aka ce fa aujasu fi nafsi khifatan Musa qulna la tahab innaka antal a'la, Musa ya ba tsoron macizan su ya ji ba, tsoron kada mutane su fitun ne. Yayin da kun fala ma wala mudzaran wala ya macijiya ya gani, da ya jefa sandansa ta zama macijiya, ya ji tsoro, aka ce masa ya Musa kar ka ji tsoro. Wannan bisa ɗabi'a ɗan adam, maciji yana da ban tsoro, ballantana kuma ka ga katon maciji, kuma sandanka ne da ka saba riƙewa yanzu ya zama katon maciji, za ka ji tsoro. Amma bai ji tsoron kasantuwansa a muhallin da ubangijinsa yake ba, yake magana da shi ba. Inda yayin da ubangijinsa yake magana da shi bai ji tsoron wannan ba, amma ya ji tsoron macijiya. Aka ce masa kare ji tsoro, ya sa hannunsa a bakin macijiyan ya sa ta koma sandansa. Bisa ɗabi'a su na manzanni sukan ce cikin natsuwa ne. To kuma abin da ya faru da wannan manzon ke, dama shi manzo ne, kuma ba bai san shi manzo ba ne, al'ummansa ne ba su sani, amma shi ya san shi manzo. Ba ma kawai al'ummansa ne ba su sani ba, ba ma kawai shi ne kawai ya san shi manzo ne ba, da yawan yan al'ummansa ma sun sani. Don tun kafin a haife shi an san za a haifi wannan manzo, kuma ko da aka haife shi an ɗauka an san shi ne. Akwai ruwayoyi da yawa da suka nuna kana a cikin littattafan, suka nuna cewa ainihin malaman Bani Isra'ila sun ta ba da bayanin lokaci ya kusa, har ma ainihin ran da aka haife shi wani malamin Yahudu ya zo ya ce lalle ya ga wani haske, kuma alama haihuwan annabin ƙarshe. A ina ne aka haihuwa? Aka ce masa an yi haihuwa wuri kaza. Aka je aka suka ya aka ce ya ga jaririn har ya faɗi ya suma. Ya ce wannan darajar ashe Banu Isma'ila ne ke da shi, sun ɗauka daga cikin Bani Isra'ila. To kuma har yana ce ma Abu Talib ya hankali da wannan yaro naka, lalle shi ne wannan annabi na ƙarshe. Suna wurare da yawan gaske dangane da wannan cewa kamar ba kisan rahibi ɗin nan da za su je Sham, wanda ya shirya musu abinci yana lura da annabi, yana duba alamomin, yana duba a tauransu, ya ce waye baban wannan yaro? Sai Abu Talib ya ce waye uban wannan yaro? Sai Abu Talib ya ce ni ne. Ya ce a uban wannan yaro bai kamata ya zama yana da rai ba. Sai ce lalle ba mahaifinsa ya rasu, ni wan mahaifinsa ne. Sai ce lalle haka ne, don a littafinsa an ce zai taso a maraya, don lokaci ka mahaifinsa zai rasu kafin a haife shi yana ciki. Sannan sai ce mashi wannan ya kula da shi daga sharrin Yahudawa, don shi ne annabin ƙarshe. Ka suna ruwayoyi bila adadin wanda suka a littattafai ya aka yi kuma. To duk daga baya kuma duk wannan labari har ya bazu a gari, sun san shi ne wannan annabin. Sannan kuma sai ya ga mala'ika ya firgita. Jiran wahayi kawai ake, kuma tawa yake muku ta hannun yake yana tunani. In an ce maka lokacin da yake zuwa kogon nan yana wuce kogon yana zuwa saman bakwai, kar ka sha mamaki.
An ce maka saman bakwai yake zuwa ya dawo, kar ka sha mamaki. Wato wannan maganar suna yi su kamar su nuna kamar shi mutum ne adi kamar sauran mutane, alhali shi ne manzo, fiyayyen manzanni, fiyayyen halitta, wanda zai zo da saƙo ga dukkanin al'umma baki ɗaya. Na ranar da wa'adi ya cika na aiko annabi ga al'umma, manzon nan yana cikin kogon Hira kamar yadda ya saba, sai kogo ya cika da haske, ya cika da haske da annuri. Sannan mala'ika Jibril ya shigo ya gaishe shi da dukkan ladabi, sannan ya ce ya Rasulullah, wa'adi yayi, na turo maka sako ka kai ga mutane. Masha Allah. Sannan lokacin da ya kamo hanya zuwa gida, komi na taya shi murna, itatuwa ne, tsuntsaye ne, dabbobi ne, cikin dabbobin har da namun daji mai zakoki ne, damisu ne, duk suna cewa assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah. Har ya iso gida. Da zuwa Khadija ta gan shi, ta ga ya cika da haske, ta ce wannan haske da nake gani ba yake hasken annabci. Ya ce ki ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ta ce wannan kalmar dama na san ta faɗa. Sannan na'am, ya ce mata yana jin sanyi amma ba yana jin tsoro ba. Ya ce ta lulluɓe shi, ta lulluɓe shi kwanta. To amma Ali bin Abi Talib fa, wanda suke cewa shine farkon musulunta a yara, to shi kuma a ina yake, yaushe musulunta? Gama da suka zo musuluncin suka ga cewa suna son su ce wani ne farkon musulunta, sai suka rasa yadda za su ce shi ne farko. Ka san ya kamata a ce waye ya fara imani da annabi ko? To sai suka aka ce to aka ce waye fara imani da annabi, lalle ba su iya cewa wani mutumin da suke so ne ba. Sai suka ga bayan da ai mutumin da suke so ɗin nan su ba shi farko. Suka ce to ai Khadija matarsa ce, kuma gashi ma suna da wannan tatsuniyar da suke da shi, ita ce mata ta kai shi wajen fasto ya gano a ce shi annabi. To ashe kaga ya kamata ya zama ita ce ta fara musulunta kenan ko? To sai suka ga in suka ce ita ce ta fara musulunta, wanda suke ƙauna suke so ba za su ce shine na ɗaya ba, za su ce Khadija ita ce ta farko. Sai suka ce to a mata ita sai ta ɗaya. To sai suka ga to ai gidan annabi shi Ali kuma yana tare da shi, kuma suna ma da ruwayan da ya nuna cewa shi ke kai ma annabi abinci a yanda yake kogon Hira, wato shi kan kai masa abinci kuma yakan daɗe tare da shi a kogon. Sai suka ga ba za su iya cewa yaushe ne ya musulunta ba, don haka ko a tarihin su duk da sun ce shi ne farkon musulunta a yara, ba su ce wa ya musuluncin Ali bin Abi Talib ya kasance ba, san ba su iya faɗa ba. Ba wanda zai ga maka to ya aka yi musulunta shi wannan yaro. Sun ce tun da yake a gidan annabi yake zai kasance shi ne farkon, amma sun ce shi ne farkon wanda ya sallah tare da annabi. To sai suka ga a gidan kuma baya ga uwar gida da ɗan gida, akwai kuma yaron gida, akwai Zaid bin Harisa, shi ma ya musulunta. To sai suka rasa za su yi da wannan yaron gidan, tun da shi ma ya musulunta ya bi annabi, tun da ainihin Zaid bin Harisa wanda a jahiliya suka riƙa ce mishi Zaid bin Muhammad, kissarsa shahararriya ce cewa an sace shi ne yana yaro, aka je aka sayar da shi ya zama bawa, ainihin aka sai da shi a nan a Makka, kuma wani Dan uwan Khadija ya saye shi. Ita kuma da ta je gaishe shi ta ga yaro, ta ce ai na ka saba? Ce ai yaro da aka kawo shi kasuwa na gan shi na siyo, kina so ne? Ta ce eh tana so. Sai ba ta. Da ta zo ita kuma ta ba annabi, sai kasance yana ba annabi hidima. Can mahaifinsa yana ta begensa, ɗansa ne yana ji da shi ya ɓace, an sace shi. Duk lokaci akan sace mutum akwai ɓarayin mutane zai su sayar a bautar da shi. Har yake waƙan bege na cewa zai da kana da rai Musa rai ko ka mutu mu fidda rai. Bai san inda ɗan sai labari ya zo masa zai da ɗansa ɗin nan yana an gan shi a Makka yana bawan Muhammad bin Abdullah Bahashimin dangi, mutum a nan da ake mashi kinaya da Sadiqul Amin, mutumin kirki mai kaza. Kullum labarin ga ya riga ya bazu. To sai ce a ya kwana gidan sauƙi, wannan mutumin kirki in naje na roƙa zai fansar mini da ɗana, wato in bashi kuɗi in fanshe shi. To sai ko suka zo da dukiya, suka zo suka sami annabi lokacin ba a masa wahayi ba, kafin ya cika shekara 40. Suka ce mun ji labarin ya kai wannan ba hafi ban dangi mutumin kirki, mun ji labarin ɗanmu ya zama ba a hannunka, shine muka zo da dukiya, in ka yarda ka karɓi dukiyan ka ba mu ɗanmu. Sai ce da su in dai zai ya yarda zai bi ku to ba zan karɓi komai daga gare ku, kuna iya tafiya da shi. Lokacin zai ba shi, sai gashi ya dawo. Da ya dawo manzo Allah ya tambaye shi, na ce mishi manzo Allah lokacin ba a masa wahayi ba na bayyane, amma dama manzo Allah ya ce masa ka san waɗannan? Ya ce eh na san su, wannan mahaifina ne, wannan kuma ɗan uwansa ne. A shi suka a zai dace baka manta da mu don an ɗauke tun yana yaro ƙarami ne. Ce lallai na gane. Sai ce to ga abin da ke tafe da su, suna son ne sun zo biɗanka ne, in ka yarda ka bi su sun zo da dukiya ne ba zan karɓi komai, suna iya tafiya da kai. Sai ce a shi ba zai bi su. Suka ce Zaid, ka yadda da ka zauna ɗa tare da iyayenka, ka yadda ka zama bawa tare da wani? Ya ce ya baba, akwai abin da na gani da tare da wannan mutum wanda yake ba zai sa ba zan rabu da shi ba har abada. Sai ce amma ya roƙi alfarma in annabi ya da zai musu bayani a keɓe ba a gaban shi ba. Suka keɓe musu bayanin abin da ya gani, suka ce zauna tare da shi mun yadda, bauta masa. To sannan daga nan suka ce shi kenan, suka yi ban kwana, suka ce to sun gode, yanzu ya ci gaba da zama. Zannan manzo Allah ya ɗaura hannu akan zai ce daga yau ka zama ɗa. Tun daga nan da yake a jahiliya suna ta banni sai suna ce mishi Zaid bin Muhammad. Sai a Madina da aya ta sauka ta ce ud'uhum li aba'ihim fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum. Sannan manzo Allah ya ce to kai anta akhuna fillah wa maulan lana. Sai dai aka daina ce mishi Zaid bin Muhammad, amma da haka ake ce masa. To ya za a yi a ce masa cikin bayi shine na farko? Yana bawa ne a lokacin da aka yi ko annabi? Ba bawa ba ne. Bilhassil ma su a irin fahimtar su na jahiliya shi ɗa ne, ɗan annabin ne, yana ya ɗan gida kuma ya zama bawa. Wai sai suka yarda da su da Zaid, sai suka ce shine farkon musulunta a bayi. Alhali shi ba bawa ba ne. To ni wannan irin al'amari ban gane irin wannan adalci ba. An yi tsere, na ɗaya ɗan Afirka, na biyu ɗan Afirka, na uku ɗan Afirka, na huɗu ɗan Afirka, na biyar, na shida ɗan Afirka, na bakwai ɗan Afirka, na takwas Bature. Sai aka zo ba da kofi, sai aka ba Bature, aka ce na ɗaya Turawa. Aka ce a ba shi ɗaya, aka ce wancan ai na ɗaya ne a bakar fata, sai a ba shi ƙaramin kofi, shi na ɗaya ne a baƙaƙe. To kuma don Allah da aka ce wa wani mutum wai shi ne na ɗaya cikin maza, wai kuma Khadija na ɗaya a mata, Ali kuma na ɗaya a yara, Zaid kuma na ɗaya a bayi. To da wannan yaron da wannan bawan ba maza ba ne? To ya za a ce kuma na ɗaya a maza? Ko yaro ba namiji ba ne? To bawa kuma fa? Ba kan gado magana.
Wai dai ana son rai ne aka kafa, amma kuma zai ga har haka ga malami da rawani da gemu yana bayani, na ɗaya a musulunta cikin mata, na ɗaya a yara. To shi yaron nan ya aka yi musulunta ba wanda zai gaya maka, saboda sun san ba za su iya faɗar labarin ba. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo, wuri ya cika da haske, ya magana da annabi alina. Duk abin da annabi ya gani ya gani, duk abin da annabi ya ji ya ji, amma shi ba annabi ba ne. To in suka faɗi wannan tarihi, ai shi kenan sun riga sun tabbatar da cewa daga annabi sai Ali, saboda kun ba su san wannan magana. Saboda haka shi kenan sai aka yi shiru da magana. Kai ka ce daga baya ne aka ce kai yaro zo, ka san an aiko ni kuwa? To ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kila bayan dattawan gari sun yadda, sannan yaron ya aka ce kai yaro, sai ya zama na ɗaya a yara. Na'am, son rai ya cika yawa a tarihi kam, an nuna son rai. Don gaskiya mutumin da suke ce masa shine na ɗaya a musulunta, gaskiya bai musulunta ba sai in ma shekara ta 7 ko ta 9 bayan aiko annabi. Kuma wannan shine kashin gaskiya. Don haka ne ma a cikin tarihin nasu zaka ga za su baka mamaki, ka dinga ganin karo wanda hankali baya ɗauka. In ka nuna mutum sai maka garau, bai taɓa tunanin wannan. Daga cikin abin da suke cewa, wanda suke cewa shine farkon musulunta, sai suka ce da ya musulunta, da ya je gidansa, duk mutanen gidansa suka musulunta, ciki har da ƴaƴansa da mahaifiyarsa. Mahaifinsa ne kawai bai musulunta ba, amma mahaifiyarsa sai ta musulunta, kuma ƴaƴansa, yana da ƴaƴa da Asma'u da Aisha, sai suka musulunta. Da musuluntarsa kaga da aiko annabi ya tafi gida, ya zai aiko annabi ma da ban sani ko ya wuce wajen shi ne, dama abokinsa ne ya gaya mashi, sai ya musulunta kawai. To shikenan kuma mutanen gidansa har da 'ya'yansa Asma'u da Aisha suka musulunta. To sai kuma suka dawo suka ce ita Aisha nan lokacin da ta aure annabi wai shekaran ta 6 ne ko 9, gab da annabi zai hijira, kuma ta tare a Madina, amma an daura auren a Makka. Wai har ta je da ƴar tsana gidan mijin, tana wasa da ƴar tsana. Su suka faɗa, yana na a littafin, suka ce ta je da tana wasa da ƴar tsananta, ta je gidan mijin. To shi kuma annabi bai hijira ba sai dai shekara 13. To in shekara 9 ne ba 6 ba, tunda wasu ce 6 wasu ce 9, bari mu ɗauki wanda ya fi yawa 9. Yar shekara ta lokacin gaba da annabi zai yi hijira su shekaran ta 9 ko? To shi kuma annabi lokacin an aiko shi bai da ya hijira yana da shekara nawa zama da aike hijira 13. To 13 a ɗaya da 9 nawa kenan? To kaga sai da aka aiko shi da shekara 4 aka haife ta, amma kuma ana aiko shi baban da ya musulunta, ita ma ta musulunta, kaga shekara 4 kafin a haife ta. Amma ta yi ƙoƙari gaskiya, ka musulunta tun kafin a haife ka. Ka nuna mutum wani sai maka garau, shi bai taɓa tunanin haka nan ba, amma yana ta karanta tarihi. To ala halin wannan ba wannan tarihi muke, muna batun bi isa ne wannan dai, wato ina wasan da aka yi da tarihi ne aka nemi aka mutum ya sa hankali ma ya wadata, yana buƙata ya zama yana da hankali ne kawai, amma ina jin hankali bai wadata ba, hankali zai ruɗa shi ne, sai ga cewa to ya ga contradiction sa yau, ana bashi zai sake fara bincike, amma yaran da ya dace da zahir shi kenan zance ya ƙare. Wannan manzo ba shi da wani ruɗani dangane da aikensa da aka yi, kuma lokacin da ya zo da saƙon nan ya fara kira, Mutanen gidansa ya fara kira da umarni daga wajen Allah, wa anzir ashiratakal aqrabin. Ashira ko na mutum ba su ne mutanen garinsu ba. Kuma sai da aka daɗe a tsakankanin Banu Hashim, tsakaninsu ake da'awar sauran mutane sun fara ɗan tattaunawa cewa fa cikin Banu Hashim ana cewa kaza. Sai da aka shekara 7 shurba wanda ya musulunta a wajen Banu Hashim. To amma wanda duk suka fi zalunta akan al'amarin musuluntan nan shine dattijo baban manzo Allah Abu Talib. Shi maimakon shi kuma ya zama farkon musulunta a tsofaffi, shi suka ce shi kafiri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma laifi tun da kun sami farkon musulunta a maza, kun sami farkon musulunta a mata, kun sami farkon musulunta a yara. In ba mun ɗauke tunaninmu ga mu ma mun zama marasa hankali irin ku, mun manta da cewa shi ma yaron namiji, kuma an sami farkon musulunta a cikin bayi. To a sami farkon musulunta a tsofaffi mana, a ce farkon musulunta a tsofaffi Abu Talib. Kaga da an rarraba a tsofaffi wa ya riga musulunta Abu Talib, a yara wa ya riga musulunta Ali, a mata fa Khadija, a bayi fa ko da yake Zaid ba bawa ba ne. Da ma sun ce a yaran gida ne ko a yasa don mutum ya ko ya taɓa bauta a da in ya tashi a bawa shikenan ba za a ce mashi tsohon bawa ba, ya zama ɗa kawai shikenan an gama. Ko idan mutum ya zama ɗa sai ya riƙa ce mashi tsohon bawa, ya zama.